DJ Julius on the beat.
Wannan duniya kasuwa muka zo, wata rana dole ne mu koma gida. Abin luran shine, me za ka riƙe zuwa gun Yesu? Kuna sauraron wakan ta bakin Brother Habila Ishaku, aka Godfrey. Allah ya taimake mu.
Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Baba na kasancewa duniya ba wurin zama ba. Mama na kisancewa duniya ba wurin zama ba. Yarwa ta kisancewa duniya ba wurin zama ba. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Yaya na kasancewa duniya ba wurin zama ba. Yanwa na kusancewa duniya ba wurin zama ba. Abokai na kusancewa duniya ba wurin zama ba. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Komai iliminka za ka bar wannan duniya. Komai matsayinka za ka bar wannan duniya. Komai wadatarka za ka bar wannan duniya. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Komai mulkinka za ka bar duniya.
DJ Julius on the beat.
Uwa za ka bar duniya. Sirara ne ka zo ɗan wa, sirara za ka koma. Ka sani fa da cewa za ka bar wannan duniya.
Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyar nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Yan uwana cikin Yesu Almasihu, ina so ku sani da cewa wannan duniya da muka zo, mun zo kasuwa ne, watan wata rana dole mu koma gida. Abin tunanin da lura shine, me za ka kunsa zuwa wurin Ubangiji? Me ka riƙe masa lokacin da zai yi tambaya, lokacin da kowace gwiwa za ta risina a gabansa? Me za ka iya faɗa? Ka yi da kyau ne ko ka yi mara kyau? Idan mun tuna da labarin wawa a cikin Littafi Mai Tsarki, ya samu dukiya, ya ce bari ya zauna ya kwanta ya ci domin ya more shagalin duniya. Amma sai Yesu ya ce masa, "Naka ya ƙare, yau zan karɓi ranka." Kai ma sai kai tunani. Allah ya taimake mu.
Shawara na gare ku yanwa na cikin Kiristi. Yesu Almasihu ya kawo mu duniya, ya ce mu zauna shiri don ba mu san ran da za ya zo ba. Zai zo kaman ɓarawo, ɗan wana, sai ka yi shiri yau. Ɗan uwana, ka tabbatar wannan duniya. Ɗan wana, fira ne mun zo, wata rana za mu wase. Kamar kasuwa ne, bayan ka gama cin kasuwa dole.
Ne za ka koma gidan da Allah ya shirya mana.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce.
DJ Julius on the beat.
Yeah. Oh, yeah. Yau ina da murna domin ka maishe ni 'yar auta. Yau ina da murna domin ka maishe ni 'yar auta. Yau ina da murna domin ka maishe ni 'yar auta. Yau ina da murna domin ka maishe ni 'yar auta. Ai ni kam yau sai daɗi ne, sai daɗi ne nake ji. Ai ni kam yau sai daɗi ne, daɗi ne nake ji. Ai ni kam yau sai daɗi ne, daɗi ne nake ji. Ai ni kam yau sai daɗi ne, daɗi ne nake ji. Uba da ƴarsa, mai halitta da kansa, baka so in damu, kai ne mai biya mun bukatu. Yadda kake bi da ni, ai na san kana ji da ni. Na dan doro ga baba na hada waƙa da dange da post. Ai ina da gata, I'm feel like babban yarinya. Duk lotan da na ganka, ni zan zo oyoyo. In nai laifi in sha duka, ka rarrashe ni in nai kuka. Ka bani tuwo da miyan kuka, har sai na ce baba na tuba. Yau ina da murna domin ka maishe ni 'yar auta. Yau ina da murna domin ka maishe ni 'yar auta. Yau ina da murna domin ka maishe ni 'yar auta. Yau ina da murna domin ka maishe ni 'yar auta. Ai ni kam yau sai daɗi ne, sai daɗi ne nake ji. Ai ni kam yau sai daɗi ne, daɗi ne nake ji. Ai ni kam yau sai daɗi ne, daɗi ne nake ji. Ai ni kam yau sai daɗi ne, sai daɗi ne nake ji. Kai ka bani gata, gani nan ni 'yar sarki. Wannan ƙaunar ka ubana ya fi kunun zaki zaki. Kai ne magani na kamar shuwaka mai ɗaci. Wannan ƙaunar ka ubana ya fi zuma zaki zaki. Ni kam sai doro ne, sai doro ne nake yi. Ai ni kam sai babu ne, sai babu ne nake yi. Ai ni kam
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost fire. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost fire.
DJ Julius on the beat.
Na mika komai na gare ka, sarki sarakuna. Na baka rayuwa ta duka, Allah alloli. Na mika komai na gare ka, sarki sarakuna. Na mika rayuwa ta duka, Allah alloli. Na mika komai na gare ka, sarki sarakuna. Na baka rayuwa ta duka, Allah alloli. Na mika komai na gare ka, sarki sarakuna. Na baka rayuwa ta duka, Allah alloli. Masu cewa ba zan yi suna ba.
Holy Ghost fire.
Masu cewa gidan haya zan kare.
Holy Ghost fire.
Masu cewa sai dai in mutu wa talauci.
Holy Ghost fire.
Masu cewa ciwon na sai ya kashe ni.
Holy Ghost fire.
Masu cewa a lallata zan mutu.
Holy Ghost fire.
Su ce da mu ba za mu samu aiki ba. Oh.
Holy Ghost fire.
Su ce da mu sai dai mu mutu wa talauci. Oh.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire, yeah, yeah, yeah. Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire, yeah, yeah, yeah. Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire, yeah, yeah, yeah. Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire.
Madogara na. Boka ko malam ba zai taɓa yi mun ba. Ko ka neme ni, sai dai ka ga Yesu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire to my enemy. Idan har ba za ku tuba ba, ku nemi naku, ku cire hasada, wuta Allah ta ƙone ku a yanzu a cikin sunan Yesu. Waɗanda sun ce ba za mu iya ba, to lalle za ku sha kunya, za ku sha kunya. Ha. Suna a raye za su ga ɗaukakar Allah gare ni. Suna numfashi za su ga na gina gidana. Suna a raye za su ga na je America har da London. Suna a raye za su ga albarka Allah ko ta ina. Waɗanda sun ce ba zan kai ba za su shafa kunya. Waɗanda sun ce ba zan ba, lallai za su sha kunya. Ubangiji madogara na ne, ai madogara na. Ubangiji madogara na, kun yi aisan babu. Holy Ghost fire, fire ya Holy Ghost fire.
Rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce.
DJ Julius on the beat.
Rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Baba na kasancewa duniya ba wurin zama ba. Mama na kisancewa duniya ba wurin zama ba. Yarwa ta kisancewa duniya ba wurin zama ba. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Yaya na kasancewa duniya ba wurin zama ba. Yanwa na kusancewa duniya ba wurin zama ba. Abokai na kusancewa duniya ba wurin zama ba. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar Rayuwa ta ɗan lokaci ce.
DJ Julius on the beat.
Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Komai iliminka za ka bar wannan duniya. Komai matsayinka za ka bar wannan duniya. Komai wadatarka za ka bar wannan duniya. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Komai mulkinka za ka bar duniya. Komai iyawarka, ɗan uwa, za ka bar duniya. Sirara ne ka zo, ɗan uwa, sirara za ka koma. Ka sani fa da cewa za ka bar wannan duniya.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Yan uwana cikin Yesu Almasihu, ina so ku sani da cewa wannan duniya da muka zo, mun zo kasuwa ne, watan wata rana dole mu koma gida. Abin tunanin da lura shine, me za ka kunsa zuwa wurin Ubangiji? Me ka riƙe masa lokacin da zai yi tambaya? Lokacin da kowace gwiwa za ta risina a gabansa, me za ka iya faɗa?
DJ Julius on the beat.
Ka yi da kyau ne ko ka yi mara kyau?
Mun tuna da labarin wawa a cikin Littafi Mai Tsarki. Ya samu dukiya, ya ce bari ya zauna ya kwanta ya ci domin ya more shagalin duniya. Amma sai Yesu ya ce masa, "Naka ya ƙare, yau zan karɓi ranka." Kai ma sai kai tunani. Allah ya taimake mu.
Shawara na gare ku yan'uwana cikin Kiristi. Yesu Almasihu ya kawo mu duniya, ya ce mu zauna shiri don ba mu san ran da za ya zo ba. Zai zo kaman ɓarawo, ɗan uwana, sai ka yi shiri yau. Ɗan uwana, ka tabbatar wannan duniya, ɗan uwana, fira ne mun zo, wata rana za mu wase. Kamar kasuwa ne, bayan ka gama cin kasuwa, dole ne za ka koma gidan da Allah ya shirya mana.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar Rayuwa ta dan lokaci ce.
DJ Julius on the beat.
Wata rana za
Jama'a maza da mata, ina gaishe mu a cikin sunan Yesu.
Shirya mana. Rayuwar
Wannan waƙa ce na shirya ta musamman mai take "Haƙuri maganin zaman duniya". Allah ya ba mu ikon yin haƙuri da junanmu.
Hakuri magani ne, maganin zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake zaman aure.
Hakuri magani ne, maganin zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake zaman aure.
Sai da shi ake zaman aure, sai da shi zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake zaman aure.
Sai da shi ake zaman aure, sai da shi zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake zaman aure.
Maza da mata, ina so ku gane da cewa a rayuwa haƙuri ne yake isa. Maza da mata, ina so ku gane da cewa a rayuwa haƙuri ne yake isa. Wani ya kasa riƙe mata domin ba shi da haƙuri. Ko da yaushe sai ya yi ta auri saki. Wani ya kasa riƙe mata domin ba shi da haƙuri. Ko da yaushe sai ya yi ta auri saki. Wani ko matar shi gida baya kula da ita. Ko da yaushe sai bin ƙananan 'yan mata. Wani ko matar shi gida baya kula da ita. Ko da yaushe sai bin ƙananan 'yan mata. Daga ya ɗan yi noma da shi da iyalinsa, idan kaka ta yi sai dai gidan karuwai. Da ya ɗan yi noma da shi da iyalinsa, idan kaka ta yi sai dai gidan karuwai. Idan albashi ya ɗauka, matarsa ma da ‘ya'yansa ma ba za su ga gogeyarsa ba. Idan albashi ya ɗauka, matarsa ma da ‘ya'yansa ma ba za su ga gogeyarsa ba. Hakuri magani ne, maganin zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake zaman aure.
Hakuri magani ne, maganin zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake zaman aure.
Sai da shi ake zaman aure, sai da shi zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake zaman aure.
Sai da shi ake zaman aure, sai da shi zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake zaman aure.
Ina so zan yi magana musamman akan irin mazajen da suke da budurwar zuciya, wanda suna ganin kamar shekarunsu sun yi musu yawa. Kana ƙoƙari ka ci zamanin ka, ka ci na wani.
Ina so zan gaya maka da gaskiya, abin duniya da kake gani baya isa, domin duk yadda za ka yi a duniyan nan, komai abin da za ka nema na more rayuwa ba zai taɓa ishe ka ba. Ya kamata, abin da Hausawa suke cewa, idan an girma a san an girma. Idan shekarunka sun ja, ka zama mutumin da za ka zauna a gida kana kula da iyalin. Ka daina yawo kana leke-leke, kana sa ido akan ƙananan 'yan mata, wasu 'ya'yan cikinka, wasu jikokinka. Ina so in gaya maka maganan da Bahaushe ya ce, idan tsoho bai ji tsoron hawa jaki ba, jaki ko ba zai ji kunya ko tsoron tika tsoho da ƙasa ba. Dan uwa, zan gaya maka, a wannan rayuwa gaba ɗaya haƙuri ne yake isa. Ko da ka tara kuɗi, ka tara matan duniyan nan, a rayuwa ba za su ishe ka ba. Dubi duk kuɗin Dangote, har yanzu bai ishe shi ba. Duk kuɗin BUA, shi ma har yanzu bai ishe shi ba. Ƙoƙari suke yi, har yanzu bai ishe su ba. A rayuwar duniyan nan ba zai taɓa ya ishe su ba. In mulki kake so, duba Buhari, ya yi mulki a soja, sannan ya zo ya yi farar hula. Har a gobe mulkin bai ishe shi ba. Kome mulkinsa ba zai Sarki Solomon ba. Sarki Sulemanu ai ya tara arziki, Allah ya ba shi ɗaukaka, ƙarshe ya ce duk banza ne. Sarki Sulemanu ai ya tara mata ko ya tara dukiya, ƙarshe ya ce duk banza ne. Na so zan gaya maka, abokina, babban abu a rayuwa shine mu yi haƙuri. Ina so zan gaya maka, babana, babban abun a rayuwa na ce sai mu yi haƙuri. Haƙuri magani ne, maganin zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake zaman aure.
Haƙuri magani ne, maganin zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake zaman aure.
Sai da shi ake zaman aure, sai da shi zaman duniya.
Hakuri, haƙuri, sai da shi ake
Yesu da gaskiya, da ra'ayina na karɓe shi. Da ra'ayina na karɓi Yesu da gaskiya.
DJ Julius on the beat.
Ko jarabobi na duniya sun fi karfina, da ra'ayina na karɓe shi. Ko jarabobi na duniya sun fi karfina. Mu 'ya'yan tara ne, ba mu cika 10 ba. Wai mu 'ya'yan tara ne, ba mu cika 10 ba. Shetan ya ruɗe mu da wata kalma, wai mu 'ya'yan tara ne, wai ba mu cika ba. Shetan ya ruɗe mu da wata
DJ Julius on the beat.
'Ya'yan tara ne, ba mu cika ba. Sunan Yesu, sunan Yesu, sunan Yesu na da daɗi. Sunan Yesu, sunan Yesu, sunan Yesu na da daɗi. Shetan ya ruɗe mu da wata kalma, wai mu 'ya'yan tara ne, ba mu cika ba. Shetan ya ruɗe mu da wata kalma, wai mu 'ya'yan tara ne, ba mu cika ba. Hallelujah, hallelujah. Ƙaunar Yesu ba iyaka.
DJ Julius on the beat.
Hallelujah, ƙaunar Yesu ba iyaka. Yesu ya cece ni, ban biya komai ba, Yesu ya cece ni. Ya kuma kada zunubaina, Yesu ya cece ni. Ban biya komai.
Ba Yesu ya cece ni, ya kuma kada zunubaina. Hallelujah, hallelujah, ƙaunar Yesu ba iyaka. Hallelujah, hallelujah, ƙaunar Yesu ba iyaka. Yesu ya cece ni, biya ba Yesu ya cece
Rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Baba na kasancewa duniya ba wurin zama ba. Mama na kisancewa duniya ba wurin zama ba. Yarwa ta kisancewa duniya ba wurin zama ba. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Yaya na kasancewa duniya ba wurin zama ba. Yanwa na kusancewa duniya ba wurin zama ba. Abokai na kusancewa duniya ba wurin zama ba. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Komai iliminka za ka bar wannan duniya. Komai matsayinka za ka bar wannan duniya. Komai wadatarka za ka bar wannan duniya. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Komai mulkinka za ka bar duniya. Komai iyawarka, ɗan uwa, za ka bar duniya. Sirara ne ka zo, ɗan uwa, sirara za ka koma. Ka sani fa da cewa za ka bar wannan duniya.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Yan uwana cikin Yesu Almasihu, ina so ku sani da cewa wannan duniya da muka zo, mun zo kasuwa ne, watan wata rana dole mu koma gida. Abin tunanin da lura shine, me za ka kunsa zuwa wurin Ubangiji? Me ka riƙe masa lokacin da zai yi tambaya, lokacin da kowace gwiwa za ta risina a gabansa? Me za ka iya faɗa? Ka yi da kyau ne ko ka yi mara kyau? Idan mun tuna da labarin wawa a cikin Littafi Mai Tsarki, ya samu dukiya, ya ce bari ya zauna ya kwanta ya ci domin ya more shagalin duniya. Amma sai Yesu ya ce masa, "Naka ya ƙare, yau zan karɓi ranka." Kai ma sai kai tunani. Allah ya taimake mu.
Shawara na gare ku, yan'uwana cikin Kiristi. Yesu Almasihu ya kawo mu duniya, ya ce mu zauna shiri don ba mu san ran da za ya zo ba. Zai zo kaman ɓarawo, ɗan uwana, sai ka yi shiri yau. Ɗan uwana, ka tabbatar wannan duniya, ɗan uwana, fira ne mun zo, wata rana za mu wase. Kamar kasuwa ne, bayan ka gama cin kasuwa, dole ne za ka koma gidan da Allah ya shirya mana.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta
DJ Julius on the beat.
Menene takamarka? Menene takamarki? Menene takamar mu tunda akwai mutuwa? Menene takamarka? Menene takamarki? Menene takamar mu tunda akwai mutuwa? Amin arzikinka, amin arzikinka, amin arzikinka a cikin wannan duniya. Dan wafa ka tuna wata rana za ka mutu. Komin hikimanki a cikin wannan duniya, yar wafa ki tuna wata rana za ki mutu. Ta komin iyawana a cikin wannan duniya, yan wana mutuna wata rana mu za ni mutu. To menene takamarka? Menene takamarki? Menene takamana? Ashe ma akwai mutuwa. Menene takamarka? Menene takamarki? Menene takamar mu tunda akwai mutuwa? Menene takamarka? Menene takamarki? Menene takamar mu tunda akwai mutuwa? Tuna da mai arzikin nan mai suna Sani Abacha. Tuna da mai arzikin nan mai suna Yar'Adua. Na ce tuna da mai arzikin nan mai suna Stella Obasanjo. Ina ne suke yau? Suna cikin kabari ne. Na ce tuna da mawakin nan mai suna Michael Jackson. Tuna da mawakiyan nan mai suna Brenda Fassie. Na ce tuna da mawakin nan mai suna Lucky Dube. Ina ne suke yau? Suna cikin kabari ne. To menene koyaswarka? Menene tunaninmu? Menene koyaswarmu a cikin duniyan nan? Menene tunaninka? Menene tunaninki? Yan wana mutuna cewa mu ma za mu mutu. Menene takamarka? Menene takamarki? Menene takamar mu tunda akwai mutuwa? Menene
DJ Julius on the beat.
Menene takamarki? Menene takamar mu tunda akwai mutuwa?
DJ Julius on the beat.
Mutuwa duniya baya zaba babba ko ƙarami. Mutuwa duniya baya zaba mai kuɗi ko talaka. Mutuwa duniya baya zaba tsohuwa ko tsoho. Idan lokacin ka yayi, dole ne ka mutu. Mutuwa duniya baya zaba mamai ko baba. Mutuwa duniya baya zaba budurwa ko saurayi. Mutuwa duniya baya zaba kyakkyawa ko mummuna. Idan lokacin ka yayi, dole ne ka mutu. Menene takamarka? Menene takamarki? Menene takamar mu tunda akwai mutuwa? Menene takamarka? Menene takamarki? Menene takamar mu tunda akwai mutuwa?
Tekun soyayya na fada, ban san abin da ni kin zama jini ke kaɗai kike gudana rayuwa ta sai da ke, in ba ke ba sai rijiya.
DJ Julius on the beat.
Da fatan kin tashi lafiya, kin na kewanki nake yi, da fatan kina kewata, sarauniyar mata, rabin raina, da fatan kina lafiya, amarya ina gajiya. I love you, baby, in ba ke ba sai rijiya. I love you, I love you, I love you. Yeah. I love you, baby. Oh, in ba ke ba sai rijiya. I love.
Da momsina zan yi aure. And thereafter my people go come see your daddy and your mommy. Sai na biya sadakinki. I have found love, I have found love, I have found love, I have found love. Finally, now I don find a woman of my dream. Finally, I love you, baby.
DJ Julius on the beat.
In ba ke ba sai rijiya, baby. I love you, I love you, I love you. Hey. Ina son ki sosai, ina son ki sosai. In ba ke ba sai rijiya, baby. I love you, I love you, I love you. Daga tashin rana har zuwa faɗin rana, kin mamaye tunanina, ƙaunar ki kaɗai a raina.
Rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Baba na kasancewa duniya ba wurin zama ba. Mama na kisancewa duniya ba wurin zama ba. Yarwa ta kisancewa duniya ba wurin zama ba. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Yaya na kasancewa duniya ba wurin zama ba. Yanwa na kusancewa duniya ba wurin zama ba. Abokai na kusancewa duniya ba wurin zama ba. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Komai iliminka za ka bar wannan duniya. Komai matsayinka za ka bar wannan duniya. Komai wadatarka za ka bar wannan duniya. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Komai mulkinka za ka bar duniya. Komai iyawarka, ɗan uwa, za ka bar duniya. Sirara ne ka zo, ɗan uwa, sirara za ka koma. Ka sani fa da cewa za ka bar wannan duniya.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce.
DJ Julius on the beat.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Yan uwana cikin Yesu Almasihu, ina so ku sani da cewa wannan duniya da muka zo, mun zo kasuwa ne, watan wata rana dole mu koma gida. Abin tunanin da lura shine, me za ka kunsa zuwa wurin Ubangiji? Me ka riƙe masa lokacin da zai yi tambaya, lokacin da kowace gwiwa za ta rusuna a gabansa? Me za ka iya faɗa? Ka yi da kyau ne ko ka yi mara kyau?
Idan mun tuna da labarin wawa a cikin Littafi Mai Tsarki, ya samu dukiya, ya ce bari ya zauna ya kwanta ya ci domin ya more shagalin duniya. Amma sai Yesu ya ce masa, "Naka ya ƙare, yau zan karɓi ranka." Kai ma sai kai tunani. Allah ya taimake mu.
Shawara na gare ku, yan'uwana cikin Kiristi. Yesu Almasihu ya kawo mu duniya, ya ce mu zauna shiri don ba mu san ran da za ya zo ba. Zai zo kaman ɓarawo, ɗan uwana, sai ka yi shiri yau. Ɗan uwana, ka tabbatar wannan duniya, ɗan uwana, fira ne mun zo, wata rana za mu wase. Kamar kasuwa ne, bayan ka gama cin kasuwa, dole ne za ka koma gidan da Allah ya shirya mana.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta ɗan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Na duba rayuwa yau sai in ji kamar in fara kuka. Rayuwar mutane da yawa, shaiɗan ya mamaye komai. Abin da duk kake da shi, ka sani Allah ne ya baka. Amma in ka manta Allah, ƙarshe za ka tashi a banza. A banza ne na ce.
Banza, banza, dukan komai banza. Rayuwar ka in babu Yesu, ayyukan ka kayi a banza. Banza, banza, dukan komai banza. Rayuwar ka in babu Yesu, ayyukan ka kayi a banza.
Idan kai mai ilimi ne, sanin tauhidi ka wuce kowa. Rayuwarka in babu Yesu, ilimin naka ya zama banza. Za a ɗauke ka da tauhidin ƙarshe a jefa a wuta. Duk ilimin da babu Allah, daidai yake da aikin banza. Ko kai fasto mai wa'azi, ka yi wa'azi ya jijjiga kowa. In halinka ba shi da kyawu, za ka tashi a tutar banza. Za a ɗauke ka da duk wa'azin ƙarshe a jefa a wuta. Sunanka da duk wa'azinka sun koma sun zama banza, sun zama banza, a banza, komai banza. Ɗan'uwa, kayi a banza, ko a banza, komai banza, in babu Yesu. Idan kai mai arziki ne, dukiyarka ta fi ta kowa. In baka yin aikin Allah, komai naka ya zama banza. Za a ɗauke ka da dukkan kuɗin ƙarshe a jefa a wuta. Dukiya a ranar mutuwa ba ta amfana maka komai. Mai yiwuwa kai shugaba ne, ka iya mulki ka bi da kowa. Akan matsayi ka mance Allah, taƙamarka ta zama banza. Shugabanninmu na addini, ku riƙe Yesu ku mance komai. Amma in kun fi son mulki, to ku sani kun riƙe banza, kun riƙe banza, a banza, komai banza. Ɗan'uwa, kayi a banza, a banza, komai banza, in babu Yesu.
Sani Musa Akman. Hey, wakan yabo ga Allah, wakan yabo ga Allah. Hey,
Idan kai mawaƙi ne,
wakan yabo gare shi, mu rera waƙa ga Allah, domin girman sunansa. Yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau. Mu rera wakan yabo da godiya ga Allah. Yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau. Oh, yeah, yeah. Mu rera wakan yabo da godiya ga Allah. Bari dukan mu, mu rera wakan yabo. Mu rera wakan yabo da godiya ga Allah. Yana da kyau. Bari dukan mu, mu rera wakan
On the beat.
Shekaru da yawa da sun wuce, an yi wani mutum mai suna Dauda. Dauda annabi ne kuma sarki ne. Ya buga molo da garaya domin yabon Allah. Sarki Dauda ya ce yana da kyau mu rera waƙan yabo ga Ubangiji, domin girmansa da alherinsa. Mu rera waƙan yabo a gare shi, yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau. Mu rera waƙan yabo da godiya ga Allah. Yana da kyau, yana da kyau. Mu rera waƙan yabo da godiya ga Allah. Bari dukan mu mu rera waƙan yabo, mu rera waƙan yabo da godiya ga Allah. Bari dukan mu mu rera waƙan yabo, mu rera waƙan yabo da godiya ga Allah. Aha! Sai mu tashi kowa da kowa domin mu taka mu rera waƙan yabo ga Allah. Hallelujah!
Ok, yadda za mu yi kenan.
DJ Julius on the beat.
Sama, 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 sama. Ba da ƙarfi ko iko, amma sai da ruhunka. Ba da ƙarfi ko iko, amma sai da ruhunka. That's what I'm longing for. Ba da ƙarfi ko iko. That's what I'm longing for. Ba da ƙarfi ko iko. Hey, na, na.
DJ Julius on the beat.
My God.
DJ Julius on the beat. DJ Julius on the beat.
Kai ne haske, kai ne rai, kai ne muryar waƙata. Kai ne haske, kai ne rai, kai ne muryar waƙata. Ba da ƙarfi ko iko, amma sai da ruhunka. Ba da ƙarfi ko iko,
Wannan duniya kasuwa muka zo.
DJ Julius on the beat.
Wata rana dole ne mu koma gida. Abin luran shine, me za ka riƙe zuwa gun Yesu? Kuna sauraron wakan ta bakin Brother Habila Ishaku, aka Godfrey. Allah ya taimake mu.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Baba na kasancewa duniya ba wurin zama ba. Mama na kisancewa duniya ba wurin zama ba. Yarwa ta kisancewa duniya ba wurin zama ba. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Yaya na kasancewa duniya ba wurin zama ba. Yanwa na kusancewa duniya ba wurin zama ba. Abokai na kusancewa duniya ba wurin zama ba. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Komai iliminka za ka bar wannan duniya. Komai matsayinka za ka bar wannan duniya. Komai wadatarka za ka bar wannan duniya. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Komai mulkinka za ka bar duniya. Komai iyawarka, ɗan uwa, za ka bar duniya. Sirara ne ka zo, ɗan uwa, sirara za ka koma. Ka sani fa da cewa za ka bar wannan duniya.
Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Rayuwar duniyan nan rayuwa ta dan lokaci ce. Wata rana za mu koma gidan da Allah ya shirya mana.
Yan uwana cikin Yesu Almasihu, ina so ku sani da cewa wannan duniya da muka zo, mun zo kasuwa ne, watan wata rana dole mu koma gida. Abin tunanin da lura shine, me za ka kunsa zuwa wurin Ubangiji? Me ka riƙe masa lokacin da zai yi tambaya, lokacin da kowace gwiwa za ta rusuna a gabansa? Me za ka iya faɗa? Ka yi da kyau ne ko ka yi mara kyau? Idan mun tuna da labarin wawa a cikin Littafi Mai Tsarki, ya samu dukiya, ya ce bari ya zauna ya kwanta ya ci domin ya more shagalin duniya. Amma sai Yesu ya ce masa, "Naka ya ƙare, yau zan karɓi ranka." Kai ma sai kai tunani. Allah ya taimake mu.
Shawara na gare ku, yan'uwana cikin Kiristi. Yesu Almasihu ya kawo mu duniya, ya ce mu zauna shiri don ba mu san ran da za ya zo ba. Zai zo kaman ɓarawo, ɗan uwana, sai ka yi shiri yau. Ɗan uwana, ka tabbatar wannan duniya, ɗan uwana, fira ne mun zo, wata rana za mu wase. Kamar kasuwa ne, bayan ka gama cin kasuwa, dole ne za ka koma gidan da Allah ya shirya mana.